Ya the Universal Messenger.
Ummati Islamic Movement, in collaboration with Bin Ashir Islamic Propagation Center, presents Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, the Universal Messenger.
The Universal Messenger. Assalamu
Join Amir Imran Ashir Sharif in his program, The Universal Messenger. Can't you know that what the Christian Bible revealed about the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Moreover, the program consists phrases and gratitude from the famous people, which does not members of Islam, about the last and the final messenger, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, peace be upon him.
And we, the Muslims, have been told by Quran that who is Jesus and what was his mission. In our glorious Quran, chapter 61, verse number 6. وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعدي اسمه أحمد. And remember when Isa son of Maryam said, O children of Israel, surely I'm the apostle of Allah to you, verifying that which is before me of the Torah and giving the good news of an apostle who will come after me, his name being Ahmad.
To a nan, mu musulmai, Allah ya gaya mana menene mission Annabi Isa alaihi salam. Kaga aiki bai Allah ya faɗa. Shi ya zo ne ya dawo da duk abubuwan da aka ɓatar a cikin shari'o'in annabawa, ma'ana ya gasgata su, ya tabbatarwa da al'umma cewa da gaske ne Allah ne ya aiko su. Sannan kuma yi wa al'ummar bishara da zuwan wani manzo da zai zo bayansa wanda sunansa Ahmad. To idan muka shiga Kiristan Bible, za mu ga guraren da Annabi Isa alaihi salam ya kira shi da suna Ahmad, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kai ba shi ba ma, wasu annabawan ma sun kira shi da Ahmad. Misali, a cikin ita wannan Book of Haggai, chapter 2 verse number 7, ita ma da kanta wannan aya ta bayyana cewar Ubangiji da kansa ya faɗi cewar zai turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin Jaziratul Arab. Ma'ana ba a yankin Isra'ila ko Falasɗin ba. Tunda ita ta ce Allah ne da kansa subhanahu wata'ala yake magana daga ɗaya daga cikin annabawan Banu Isra'ila wanda Bible ya kira shi Prophet Haggai.
A yayin da Allah ya ce, "O Haggai, I'm going to wake up the nation all over the world, and the desire of all the nation shall come, and his temple will be greater than the one in Jerusalem, and I will call that temple Peace."
To yanzu a cikin nan, kun ji Muhammadu ko Ahmadu a cikin wannan ayar? To akwai.
Ya ce, "O Haggai, ya kai Prophet Haggai, I am going to wake up the nation all over the world." Zan tafi aikin tayar da wata al'umma zuwa ga baki ɗayan duniya. Ya ce, "And the desire of all the nation shall come."
Idan ka karanta Book of Psalm chapter 2 verse number 7, Ya ce Ubangiji da kansa ya ce da Annabi Dawuda, "My son, today I have begotten you." Ɗana, a yau ni na haife ka. Sannan a First Epistle of John, chapter 2 verse number 9, aka ce, "Everyone that does righteousness is born of him." Wai duk masu adalci su ma ‘'ya'yan Allah ne. Idan kuka tsaya kuka nutsi tsam, an ce Izra an kira shi ɗan fari. Sannan Ephraim an kira shi shi ma ɗan fari. Ta yaya ‘'ya'yan fari za su zama guda biyu? Allah Subhanahu wa ta'ala da kansa yake cewa, "Wa qalu ittakhadha Rahman walada laqad ji'tum shay'an idda."
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Acts of the Apostle, chapter 4, verse number 27. Bible call Jesus servant of God. Act of the Apostle, chapter 4, verse number 30. Shi ma an kira Annabi Isa bawan Allah.
صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما.
To a daidai nan da aka ce, "And the desire of all the nation shall comes." Tambaya anan ita ce,
wato, shin su waɗannan annabawa, Allah ya san da yake magana da Prophet Hagai, shi ma Allah Turanci yake? Idan ba Turanci Allah yake ba, to yana da kyau mu je mu binciko a yaren Aramaic ko Hebrew language, yaren da annabawan Banu Isra'ila suka yi magana da shi, idan za ka ce desire, me za ka ce? Tunda dai dukkaninmu ma'abota hankali ne, mun san wannan yare da ake karanta Bible da shi, ba da shi Allah ya magana ba, fassarawa aka yi wai saboda ya zama shi exterior language ne, yadda kowa na duniya yake jin Turanci za a fi gane me aka ce. To yaren da aka fassaro Bible daga shi zuwa Greek zuwa English, me Allah ya ce? To wannan kalmar desire, idan ka ɗauke ta da Hebrew, tana baka Ahamadda. Ahamadda. Kaga sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fito a nan, Ahmad. Wato a nan abin da Allah ya ce,
"O Haggai, ya kai Haggai, I'm going to wake up the nation all over the world." Zan tafi aikin tayar da wata al'umma zuwa gabaki ɗayan duniya. And the desire of all the nation shall comes.
Kuma sannan bayan na tayar da wannan al'umma, ya ce Ahmadin dukkan duniya, ma'ana wanda zai gamsar da dukkan duniya. Sai suka fassara wannan kalma Ahmad ɗin, dama Ahmad ai daga godiya, gamsuwa. To Allah yana magana cewar wanda dukkan duniya za ta gamsu da shi, wanda dukkan duniya za ta karɓe shi. Ma'ana duk masu hankali ko abota adalci, ko da ba mabiya Musulunci ba ne, ai sun yadda da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cancanci yabo. Misali, an taɓa samu a fitattun mutane da aka yi a duniya, Kiristans. Akwai wani mutum da aka taɓa yi, Michael H. Hart, wanda ya rubuta wani littafi, The 100 Most Influential Men in History. Wato wai mutane 100 waɗanda suka fi kowa cin nasara da kuma amfanarwa a rayuwar duniya. Wannan mutumin Kirista ne da ya rubuta littafinsa, sai ya saka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a mutum na farko wanda ya fi kowa cin nasara a rayuwar duniya. Wanda hakan da Michael H. Hart ya yi, Al'amari ne da ya tada ƙura matuƙa a duniya ta Kiristanci.
Subhanallah walhamdu.
A cikin Book of Genesis, chapter 1 verse number 7, an sake tabbatar da cewar Allah shi shi kadai ya halicci sama da ƙasa da duniya baki ɗaya. Ya halicci ruwa da dukkan abin da ruwan yake ɗauke da shi, ma'ana dukkan abin da ruwan ya ƙunsa. To a cikin New Testament ɗin nan, a ciki ne badakala ta yawa, a ciki ne aka ce Allah yana da ɗa, a ciki ne aka ce shi kansa Annabi Isan Allah. To mu koma cikin Alƙur'ani mai girma cikin Suratul Ali Imran chapter 3 verse number 59.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Kamar yadda shi ma ya san haka, lokacin da ya rubuta wannan littafi nasa, sai ya faɗi wata kalma, ko kuma in ce ya rubuta ta. Ya ce, "My choice of Muhammad to lead the list of the world most influential persons," ya ce, "may surprise some readers and may be questioned by others, but he is the only man in history who was supremely successful but on the religious and secular level." Michael H. Hart ya ce, "My choice of Muhammad," zaɓina ga Annabi Muhammad, to lead the list of the world most influential persons. Zaɓina ga Annabi Muhammad ya zama ya jagoranci jerin mutanen da suka fi kowa cin nasara a sauƙaƙe cikin mutum 100n nan da na jero. Michael H. Hart ya ce, "May surprise some readers." Wato wannan zaɓin da na yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ice zai ba wa makaranta da yawa mamaki. Ya ce, "And may be questioned by others." Sannan kuma zai zama abin tambaya ne ga waɗansu makarantan ko wasu mutane. Ya ce, "But he is the only man in history who was supremely successful but on the religious and secular level." Ya ce, amma Annabi Muhammad ɗin nan shi shi kadai ne mutumin da a tarihin duniya ici gagaruman nasara, i tattara komai, ma'ana da ya rubuta littafin nan don ya fitar akan waɗannan mutane 100, wato yana nufin ko me za ka yi ka kaɗa ko karaya, in dai gaskiya za a yi, to Annabi Muhammad ɗin nan yana gaba da kowa a halittar Allah. Kuma abin da zai baka mamaki, littafin nan fa mutum 100n nan ya ɗauko su ne tun daga farkon duniya. To kuwa lokacin da ya gama wannan littafin da Kiristan suka gani, ya samu ƙalubale na tashin hankali, domin sai da aka shirya live program a TV ana broadcasting, za a ƙure shi. Su suna ganin ya zo da wani fajirci da wata gagarumar mummunar bid'a, yana Kirista, amma ya rubuta littafi ya saka Annabi Isa wani mutum ya gabace shi. Aka taru ana ƙalubalantarsa. Ƙarshe Michael H. Hart da ya ji question ta ko'ina, live fa suka sa duniya ta gani, za a ƙure shi, ya ci mutuncin Annabi Isa a tunaninsu. Ya yi shiru, ya yi tagumi. Ƙarshe da suka kai makura sai ya tattaro abubuwansa. Ice da wanda ya fi zafafawa a cikinsu, wani Peter, ice, "Peter, ka ɗauki waɗannan littattafan gasu, ka bi background na kowane mutum da na saka. Idan ka ga da wanda a rayuwarsa ya fi Annabi Muhammad cancanta, ka ba shi makin, na yadda, kai ranking ɗinsa, ni na janye."
In za su zauna, Jesus. In za su tashi, Jesus. In za su shiga mota, Jesus. In za su ci abinci, komai za su yi, Jesus. In Suratul Hajj chapter 22 verse number 73. Ya ayyuhan nasi duriba masalan fastami'u la. Ya ku mutane, an buga muku misali, ku saurari misalin. Innal lazina tad'una min dunillahi lam yakhluqu dhubaban wala ijtama'u la. Allah ya ce, haƙiƙa waɗanda ake riko a maimakon Allah ba su taɓa halittar ƙuda ba, ko da za su tare dukkaninsu, mutanensu da aljannunsu. Ya ce, wa in yaslubahum dhubabu shay'an la yastanqidhu min. Ya ce da ƙuda zai ƙwaci wani abu a hannunsu, ba za su iya bin ƙudan su karɓo ba, ko da za su taru su game kai. Ubangiji ya ce, da'ufa ɗalibu wal matlub, da wanda yake bin su da su da ake bi, tunda sun gaza halittar ƙuda kuma sun gaza karɓar abin da ƙuda ya fusga, ya ce da masu bin su da su da ake bi, dukkaninsu sun yi rauni. An rubuta a cikin Book of Acts chapter 2 verse number 22. You men of Israel, hear these words. Jesus of Nazareth, a man approved by God amongst you by miracles and wonders and signs, which God did by him in the midst of you. A cikin Book of Mark, chapter 13, verse number 32, an tambayi Annabi Isa alayhi salam a game da yaushe ne ranar tashin alkiyama za ta afku. Ya ce, of that day and that hour knoweth no man, no, not the angels which is in the heaven, not even myself, but only Almighty God. Kamar yadda aka tabbatar mana a cikin Alƙur'ani mai girma, annama ilahukum ilahun wahid, haka shi ma Annabi Isa alayhi salam ya tabbatar wa da Bani Isra'ila Jehuwa ilahuwe Jehuwa ahad.
لا إله إلا الله.
محمد ابن عبد الله، محمد نبينا، محمد المصطفى، نحن فداك، نحن فداك يا رسول الله، يا رسول.
Wanda hakan abu ne da ba su samu damar yi ba, wanda in za ka yi adalci, kowane irin mutum, kai ƙasa ma ta shaida, wani ɗan adam mafi tsarkin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba ta taɓa ɗauka ba, kuma ba za su ta ɗauka ba. To shi da kansa yake tabbatar musu cewa bai ma tashi rubuta wannan littafin ba sai don ya yi wata hidima a addininsa, ya fito da wata ƙima ta Annabi Isa wacce yake ganin duniya za ta ji ta santa daga bakinsa. Amma lokacin da ya gama karanta rayuwar Annabi Isa, ibi ta wasu, ibi ta wasu, sai ya ga ƙarshen rashin adalci da zai ce ga wani a gaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka ya haƙura ya saka shi. To irinsu suna da yawa waɗanda ba ma musulmai ba ne, sun yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam in dai ba da gudunmawa ce da agaji da taimakawa dukkan wani abu da yake rayuwa a alam, babu kamarsa. To shine Allah ya ce and the desire, duniya ta gamsu da shi. Kaga Ahmad da kenan a wannan Book of Haggai chapter 2 verse 7, ya ce and the desire of all the nations shall come. Wato Ahmad na dukkan duniya, wanda dukkan halitta za ta gamsu da shi, dukkan zai gamsar da duniya, ya ce yana tafi, zai zo. Allah sai ya gaba da cewa and his temple, wato gurin bautarsa inda zai kafa masallacin da zai kafa. Allah ya faɗa a wannan Book of Haggai ya ce will be greater than the one in Jerusalem. Tunda wannan annabi yana Jerusalem, sai Allah ya ce gurin bautar da shi Ahmad ɗin nan in ya zo zai kafa temple ɗinsa, Ya ce will be greater than the one in Jerusalem, zai zama mafi girma, ya fi girma daga wannan wanda yake Jerusalem. Ma'ana girma na faɗi ma kenan da kuma girma da kima a gurin shi kansa Allah. To yau idan ka tambayi Kiristans wane temple ne, wane gurin bauta ne a duniya in ka kalle shi ko daga sama aka ɗauko jirgi ka kallo shi ya fi Jerusalem in ba haramin Maka ba? To wannan kaga ta tabbatar. Kuma ai in ba ku manta ba, a cikin Book of Deuteronomy chapter 18 verse number 18, ai Allah ya faɗa ya ce, "I will raise them of a prophet," yake gaya Annabi Musa alaihi salam, "from among their brethren like unto thee, and will put my words in his mouth, and he shall speak to them all that I shall command him." In ji Allah kina ki ga Annabi Musa alaihi salam, ya ce, "I will raise them of a prophet," ni zan taso muku wani manzo, from among their brethren, daga cikin jinsin ‘yan uwanku na dangi, like unto thee, manzon zai zama kamar ka ne shi annabin kai Annabi Musa kenan. Ya ce, "And will put my words in his mouth," sannan zan saka kalmomina a cikin bakinsa, "and he shall speak to them," kuma zai dinga magana da kalmomin, "all that I shall command him," cikin dukkan abin da na umarce shi. To da yawa daga Kiristan suka zo suka samu wannan aya, sai suka ce ai Annabi Isa alaihi salam ake magana. To ba wannan aya ce kaɗai da take magana akan prophecies, siffofi na zuwan Annabi sallallahu alaihi ma'ana bisharori akan zuwansa a Bible da aka yi fashi aka ce Annabi Isa bane ko kuma Holy Spirit. To idan muka karanta dictionary or Encyclopedia Britannica, abin da suka faɗa, suka ce prophecy is a word picture of an event when that event come and pass away. If you put one and one together, you will come to conclusion. Wato duk abin da aka ce prophecy ne, suka ce kamar hoto ne na wani al'amari da zai faru, sai al'amarin dole ya zo ya faru. To in ka ɗau siffa ɗaya ka haɗa da ɗaya ka haɗa, sai ta tabbatar ma. Misali, an ce da kai wani mutum ne zai zo, za a haife shi a unguwa kaza, tsayinsa daidai kaza, zai rayu, danginsa iri kaza ne, zai haifi 'ya'ya kaza, ma'ana zai rayu kaza, kabarinsa a guri kaza, in ya tashi ya rasu, sanda zai rasu zai bar 'ya'ya kaza. Kaga ai in wani ya zo ya fara rayuwarsa, ba zai yi ka ce wannan mutumin ba ne. Dole sai ka bari ya yi rayuwar kaf ya gama, sai ka ɗauko littafi sai ka duba me aka ce zai faru. Wannan aya da ta ce "from among their brethren like unto thee", taya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zama ɗan uwan Annabi Musa alaihi salam?
الله أكبر، الله أكبر.
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. Sallah ita ce hanyar da dukkan annabawa da salihan bayi mutanen kirki suke bautawa Allah. Sallah mun same ta ne tun daga mala'iku da kuma annabawan farko. Dukkan wannan bayani tabbataccen abu ne abin rubutawa a cikin Christian Bible. In the Old Testament and New, an tabbatar da cewa annaba da mala'iku suna bautawa Allah ta hanyar sallah. A cikin Nehemiah chapter 8 verse number 6, congregational prayer, and Ezra blessed the Lord.
الحمد لله رب العالمين.
Kuma Ezra ya albarkaci Ubangiji, the great God. Like I do, Allahu Akbar. And all the people answered, Amen, Amen.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Ka.
Kamar yadda musulmai muke yi, with lifting up their hands, suna masu ɗaga hannayensu kamar yadda muke yi, and they bowed their heads and worship the Lord, kuma suka dukar da kawunansu suna masu bautawa Ubangiji. Ruku'i kamar yadda musulmai muke yi, with their faces to the ground, dukkaninsu suka faɗi akan fuskokinsu suna bautar Ubangiji. Duk mai neman gaskiya ya kamata ya fahimci sallah a nan gurin. Addinin Musulunci ba addini ne da aka fara shi shekara 1400 ba. Shi ne addinin mutum na farko da Allah ya fara saukarwa a wannan duniyar, kuma shi ne addinin dukkanin annabawa da mala'iku baki ɗayansu.
صلوا على رسول الله.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi cikamaki ne na annabawa, wanda Allah ya saukarwa da Alƙur'ani, littafin da ya game dukkan shari'o'in annabawa baki ɗayansu. Christian Bible ya tabbatar da cewa mala'iku suna yin sallah. Book of Revelation chapter 11 verse number 16. Haka kuma ya sake tabbatar da sallolin annabawa a gurare daban-daban. Book of Joshua chapter 5 verse number 14. Joshua fell on his face to the earth and did worship. Kuma Joshua, Annabi Yusha'u, yana faɗuwa akan fuskarsa a ƙasa yana mai bauta three times in a day, sau uku a kowane wuni, kamar yadda musulmai muke. Book of Matthew chapter 26 verse number 39 ya tabbatar da Annabi Isa ya yi sallah. And he went a little further and fell on his face and prayed. Book of Genesis chapter 17 verse 3. And Abraham fell on his face. God talked with him. As for me, behold, my covenant is with thee, and thou shall be a father of many nations. Bible ya ce Annabi Ibrahim ya faɗi ƙasa akan fuskarsa, sai Ubangiji ya magana da shi ya ce, daga ɓangare na ka ji alkawarina a gare ka, kai ne za ka zama baban al'ummatai da yawa. Sannan a Book of Numbers chapter 20 verse number 6, Moses and Aaron and they fell upon their faces, and the glory of the Lord appeared unto them. A nan Bible ya tabbatar da cewa Annabi Musa da Harun tare da mutanensu sun faɗi akan fuskokinsu suna masu bautawa Allah, sannan albarkar Allah ta bayyana a gare su. Tambaya a nan ita ce, don me isa Kiristan suna da'awar bin waɗannan annabawa, amma ba sa bautawa Allah ta hanyar da annabawan suke bauta masa? Irin yadda suke rawa a tsaye, suke rangaji, su fito da guri ɗaya da wani annabi ya bauta wa Allah ta wannan sigar. Akwai gurare da yawa a cikin littafin Bible da suka yi magana a game da bayyanar shugaba cikamakin annabawa, Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Daga bakin annabawan farko irin su Annabi Musa a cikin Book of Deuteronomy chapter 18 verse number 18, Book of Deuteronomy chapter 18 verse number 15, Song of Solomon chapter 5 verse number 14, Song of Solomon chapter 5 verse number 15, Song of Solomon chapter 5 verse number 16, the Book of Isaiah chapter 29 verse number 12. In the New Testament, from the lip of Jesus, he talked about coming of the last and final messenger, Prophet Muhammad, peace and blessing be upon. Book of John chapter 16 verse number 12 to 14, Book of John chapter 16 verse number 78, Book of John chapter 15 verse number 26, Book of John chapter 14 verse number 30. Dukkanin waɗannan ayoyi ba sa magana akan wani daga cikin annabawan Allah face Sayyidina Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ku saurare mu tare da Imran Ashir Sharif a cikin Jirgin Nuhu Volume 4 mai suna Hayya Alal Sala. Shiri ne da yake nuna matsayin sallah ga halittar Allah, tare da bayyana guraren da suka tabbatar da annabawa sun yi sallah, tare da nuna yadda suka aiwatar da sallar a cikin Bible ɗin Kiristoci.
To kamar yadda Kiristan suka sani, Allah ma saboda ya san za su yi wannan musun sai ya ce like unto thee.
To idan ka ɗauka Allah ya ce annabin manzan da yake magana zai zo zai zama kamar irin Annabi Musa ne. To in ka ɗauka Annabi Musa da Annabi Isa, abu nawa suka haɗa ne? Annabi Isa ya fito a cikin Jewish, Annabi Musa ya fito a cikin Jewish. Sannan Annabi Musa manzo ne na Allah, shi ma Annabi Isa manzo ne na Allah. To in ka cire waɗannan abubuwan biyu, kamar wannan kamar cece ne yadda ta haɗa Annabi Isa da Annabi Musa alayhi salam, Annabi Muhammad ma manzo ne, amma bai da alaƙa ta kusa da Jewish. Amma idan ka ɗauka Annabi Musa yana da mahaifiya, yana da mahaifi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana da mahaifi, yana da mahaifiya. Annabi Isa mahaifiya ce da shi, bai da mahaifi. Kaga anan sun barranta. Sannan Annabi Musa alaihi salam an aiko shi yana annabtarsa sai da shekara 40, ya mari Baƙibɗe, ya tafi garin Annabi Shu'aibu ya aure, ya zo sai da yi shekara 40 Allah ya turo shi zuwa ga Fir'aun. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya rayu sai da yi shekara 40 aka fara masa wahayi a cikin kogon Hira. Amma Annabi Isa alaihi salam tun yana jariri ya fara wa'azi, inda Qur'ani ya tabbatar mana ya ce qala inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakat ma dumtu hayyan. So in ka ɗau wannan, Annabi Musa alayhi salam ya haɗa physical confrontation, ya fita yaƙi akan ɗaukaka kalmar Allah da kare shari'arsa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi yaƙe-yaƙe shi ma da jama'a a bayansa, kaga nan sun kama. Annabi Isa kuwa ba a taɓa rawaitowa cewa ya haɗa wani physical confrontation na yaƙi ba, kaga a nan ma ba su kama ba. Sannan Annabi Musa yana da mata biyu kuma ya hayayyafa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana da mata kuma ya hayayyafa. Annabi Isa ku bai aure ba, ballantana ya haifu alaihi salam. Sannan bayan wannan, Annabi Musa alaihi salam shari'a ce da shi cikakkiya, shi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shari'a ce cikakkiya da shi. Amma Annabi Isa ya faɗa a Matthew chapter 5 verse 7, shi da zuwa ya dawo da abin da aka batar a shari'a Annabi Musa da sauran annabawa, ma'ana ba da sabon saƙo ya zo ba. Sannan Annabi Isa ko danta da Christians cewa suka yi gicciye shi suka yi. Mu kuma musulmai mun san Allah ya ce bal rafa'ahu Allahu ilaihi wa kana Allahu azizan hakima, ɗaukake shi Allah ya zuwa sammai kuma zai dawo da shi. Annabi Musa alaihi salam kuwa yayi wafati, an binne shi, a yau a duniya zaka iya nuna kabarinsa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wafati aka binne shi, kabarinsa yana Madina, a yau zaka nuna kabarinsa, kuma cikinsu babu wanda zai sake dawowa. Annabi Isa kuwa akwai second coming nashi. Sheikh Ahmad Deedat rahimahullah shi ya fitar da waɗannan abubuwa, ya kira su eight irrefutable argument, wato abubuwa takwas da ba a iya musunsu. To me yasa Kiristans sai suka daɗa cewa ai an ce from among the brethren, cewar daga cikin ‘yan uwanku na danginku? Shi yasa su suke tunanin dole wannan manzon da zai zo zai zo Jewish ne. Kaga inda Allah ya nufin a cikin Yahuda ne da Annabi Musa yake magana alayhi salam, sai ya ce from among you. Allah bai faɗa haka ba, sai ya ce from among the brethren. To Kiristan sun manta da wata dangantaka. Ai farkon al'amarin nan ba kowa ne farkonsa ba, Annabi Ibrahimu alaihi salam ne. Kamar yadda Book of Genesis ta tabbatar, yayi sujjada, Allah ya alkawarin zai albarkaci duniya ta zuri'arsa. To ai Annabi Ibrahim ɗin nan sun rubuta a cikin Book of Genesis chapter 16 verse 3 cewar yana da mace ɗaya, ta ɗau baiwarta ta bashi saboda baya haifuwa. Daga baya bayan baiwar ta samu ciki, ita ce Hajaru, wacce suke kira a stone rejected by the builders. Sai ta ce da ita cast out, ta ce da Annabi Ibrahim alayhi salam, "Cast out this bond woman from us." Dalilin da yasa ya ɗauke ta ya je kai ta garin Makka kenan, da ita da wannan ciki nata. Kuma wannan ciki sai mala'ika ya zo tun daga almalwal ala ya ce idan ta haifi ɗa, dole wannan ɗan a kira shi Ishmael. Me yasa aka kira shi Ishmael? Ishmael daga sam'u ne na ji, e elo tana nufin Allah, wato Allah ya ji. Me Allah ya ji? Ai Annabi Ibrahim alaihi salam lokacin da ya ajiye ɗan da mahaifiyarsa, ya ɗaga hannu ya roƙi Allah cewar ya turo manzo a Jaziratul Arab. To wannan addu'ar da Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi akan a turo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wacce Suratul Baqara ta ba da labari, rabbana wa ba'as fihim rasula, zuwa ta.
Shi ne Allah ya ce a gaya wa uwar ɗan sunan ɗanta Allah ya ji. Me Allah ya ji? Addu'ar da mahaifinsa yi. Allah ya ji an ce ya aiko Annabi Muhammadu, shi ne ya zama Ishmael, Ismail. Elo tana nufin Allah kenan. Allah ya ji addu'a. Shi kansa Annabi Ismail ɗin sunansa kunji arziki ne ya ci na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To wannan dangantaka, bayan ita ma ta haifu, sai Allah ya albarkaci ita ma uwar gida da ɗanta Ishaqa, wanda Ishaƙan nan shi ya haifi Annabi Yaquba. Annabi Yaquba ya haifi Annabi Yusufa da sauran ‘yan uwansa. Shi ma kuma nan da ta haifi Ismaila ya haifi ‘ya'ya 12. Insha Allah a gaba za ku ji su da sunayensu. Wannan shine ainihin genealogy ɗin da ake magana, linkage da yake haɗa Annabi Isa da Annabi Musa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dukkaninsu suna tikewa ne jijiyarsu zuwa Annabi Ibrahimu alaihi salam. Shi yasa Allah ya ce baban duniya ne shi. Da wannan ne nake kiran ku ‘yan uwana, musamman al'ummar wannan gari mai albarka, garin Abuja, wanda harka ta aiki ta kula da ci gaban ƙasa take haɗa ku da mutane daban-daban mabiya addinin Musulunci da Kiristanci da sauran addinai. Ku fito, haƙƙi ne, nauyi ne akan ku, ku gaya mutane fa, musamman Kiristas, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine manzan da Allah ya faɗa a cikin Book of Deuteronomy chapter 18 verse number 19. Allah da kansa yake cewa, "And it shall come to pass that whosoever will not hearken unto my words which he shall speak in my name, I will require it of him." Allah ya ce zai faru ya huce cewa kowane ne ya zama bai aiki da kalmomina ba waɗanda shi wannan manzan zai dinga karanta su a cikin sunana, ma'ana da bismillah kenan a farkonsu, Allah ya ce, "I will require it of him," sai na nema haƙƙin kalma a gurinsa. Kowaye ya zo ya shaƙi iskar wannan duniya ya koma, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo bai yi aiki da kalmomin Allah ba da ya saukan masa. Allah ya faɗa a Deuteronomy 18:19 ya ce, "I will require it of him." A wata fassara ma cewa, "I myself, I will take revenge." Ni da kaina zan ɗau fansa akan wanda bai yi aiki da ayoyin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karanta ba. Me yasa ya ce "which he shall speak in my name"? Ai su da Annabi ya faɗa a 18 verse 18 ga siffan manzan kamar Annabi Musa ne. Shi ma Annabi Musa ai ya fito a 18:15 ya tabbatar musu, ya ce, "The Lord your God will rise up to you a prophet from the middle of thee of your brethren like unto me. To him you shall hearken." Ya faɗi abin da Allah ya gaya ma, kuma ya ce musu wannan manzan in ya zo, to him you shall hearken, da shi za ku riƙo, ma'ana shi za ku ji ku bi. To nauyi ne a kanmu, kuma haƙƙi ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda da Allah ya ce ya gaya mana, ya zo ya ballagan mana, mu ma ya kamata mu ballagar wa Kiristan cewar shi ne manzan da annabawansu suka yi bishara da cewar in ya zo su ajiye saƙon da ya zo su annabawan suka ba su, su bi shi. To idan kun kula, ita wannan aya da muka baro muka yi ƙarin bayani da waɗannan su Deuteronomy, wato Book of Haggai chapter 2 verse 7, kamar yadda na faɗa muku cewar ta yi bayani cewar shi Ahmad in ya zo, and his temple will be greater than the one in Jerusalem. Zai zama gurin bautarsa, masallacinsa ya fi girma daga wannan na Jerusalem. Sai Allah ya ce, "And I will call that temple peace." Sannan ni Ubangiji Maɗaukaki zan kira wannan gurin bauta zaman lafiya. Wani gurin bauta ne ake kira Baitullahi Haram? Wani gurin bauta ne ake kira Balada Amina, haramin Makka? Wannan ya tabbatar da waɗannan ayoyi suna magana ne a game da zuwan shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da waɗanda za su zo a gaba. Wa akhir da'awana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.
Wannan shiri da kuke saurara, wato The Universal Messenger, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, manzon dukkan duniya baki ɗaya, yana zuwa muku ne daga BIPC Studio, Bin Ashir Islamic Propagation Center. Za ku samu wannan shiri mai suna The Universal Messenger a duk inda ake hada-hadar sai da kasussuna na audio da kuma bidiyo don kallon ku. Wannan shiri yana fassara ayoyi ne da suke ishara da zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin littafin Kiristoci. Sannan shirin yana bayyana shaida ta gaskiya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake samu daga bakin waɗanda ba ma musulmai ba a faɗin duk duniya.
Manzon Allah.
Ya the Universal Messenger. Ya the Universal Messenger. Ya the Universal Messenger. Ya the Universal Messenger. Assalamu alaika.